Mutumin ya samu kuɗi ne a matso, zan aurar da 'yata ya taimaka mini, zan yi kaza a taimaka. A'a, ni kaina yanzu zan aurar da 'yata, ba abin da zan yi mata, ɗan yatta zan kai ta gidan miji, ba abin da ya shafe, don ita talaka ce, ni kuma da nake da kuɗi kuma nawa ne, ba nata ba ne. Shi ne matsalar. Duk abin da ya lalata mu ko al'ansab, wane dan wane, duk da haka suka kashe mu. Wani dattijo a Potiskum ya sai mota an sa wane and sons, ba dan boko ba ne, ya ce me ake nufi? Aka ce wane da 'ya'yan shi, ya ce a ƙarya ne, ku soke, ni kadai za ku sa sunana, ni kadai kawai. And sons ya ce ƙarya ne, ni kadai ne. Yanzu abin da suka yi wani mai kuɗi kenan a nan Kaduna. Saboda me? An buɗe ƙofar kowane ɗan shi yana tunanin kayan uban shi nashi ne. Na haka yanzu duka 'ya'yan sun taso, shi kuma ya tsufa, duka faɗa suke da shi, kowa akan kuɗi. Wallahi yaron shi da ya gina mai ɗaki da kankare ke gayin, ya ce wallahi yanzu wani da kankare ba da bulo ba, kuma 'ya'yan shi yake tsoro, suna neman rayuwar shi. Kankare da kankare, dutse da abin nan aka gina mai ɗaki. Saboda me? Ya buɗe musu ƙofa, ai dukiya ta taku ce, a'a, dukiya ta tawa ce ni kaɗai. Kowa ya je nemi tashi. To sai kowa ya je, shikenan, ka sa musu ƙarfin jiki kenan. Ko
Muhammad Awwal Adam Albani Zaria. Ina ɗaya daga cikin 'ya'yan shi, sannan kuma ɗaya daga cikin ɗaliban Darul Hadisi Salafiyya. Ina da registration number matsayina na ɗaliba.
Sai tambaya na gaba na biyu, shin menene alaƙar ki da
Eh, Abdurrahman babban yayanmu ne. Shi ne babban yayanmu. Eh, ɗakinmu ɗaya, mamanmu ɗaya da shi. Ba mu mamaki ba da bidiyon da muka ga Abdurrahman ya yi. Tabbas zai iya yin wanda ya fi wannan ma. Kuma muna tunanin zai iya zuwa ya ƙara wata ƙaryar. Amma mu har ila yau muna ɗaukar shi a matsayin ɗan uwanmu. Wannan bidiyon ma ba mu so mu yi shi ba. Ta kai mu dole ne mu zo mu bayyana mu duniya halin da ake ciki, shi ya tunzura mu. Ɗan uwanmu ne. Ba za mu so mu tona mishi asiri ba. Amma ba yanda muka iya. Saboda akwai abubuwan da ya faɗa ma duniya wanda idan duniya ta ji dole za ta ce don me yasa muka zama haka. Mu har ila yau maganan da muke yi ba wai maganan mu ƙwace makaranta ko a sai da makaranta muke yi ba. Duk wanda ya zarge mu akan haka ya ɗauki alhakinmu. Mu har ila yau magana muke yi akan cewa lallai lallai a dawo da waƙafi yanda mahaifinmu ya tsara shi. Saboda duk an caccanza tsare-tsare da yawa a kai, kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Kuma lallai mun shiga kotu da su. Abin da muke nema da su a kotu shine abu ƙwaya biyu ne kawai. Shine su zo su yi mana bayanin shiga da fitar kuɗi da yake shiga makaranta ya fita. Wanda ni na sani a majalisin karatun mahaifinmu, wanda makaranta tashi ce, amma bayanin shiga da kuɗi da yake na makaranta yana mana bayanin komai. Wanda su kuma yanzu sun lulluɓe kansu, sun takura kansu na wasu adadi da su kaɗai suke yin abin da suke ba mu sani ba. To mu muna son a ringa irin wannan transparency ɗin ne da mahaifinmu yake yi. Sannan kuma sai magana ta biyu, cewa idan ba za su iya riƙe wannan waƙafin ba, ba su kaɗai ba ne ɗaliban malam, akwai ɗaliban shi aƙalla fiye da 2,000 a Zaria kaɗai, banda wajen Zaria ma. Idan ba za su iya riƙe wannan waƙafin ba, akwai wanda za su iya riƙewa, su bi kuma tsarin da ya tsara ta a kai. Kuma muna nan akan bakanmu, ba za mu janye ba. Duk da al'umma sun yi kuskuren fahimta tun da ba su ji daga bakinmu ba. To ni yau na faɗa muku cewa ga abin da muka kai su ƙara a kai, cewa sun dunƙula kansu suna wasu abubuwan da ba mu fahimce su ba. Muna son a dinga komai open ne. Kuma waƙafi na mahaifinmu, waƙafi muna son waƙafi. Mu ma muna fatan Allah ya azurta mu mu yi irin waƙafin da ya koma fiye da nashi. Amma lallai lallai sai an dawo kan turbar da ya ɗora waƙafin nan a kai. Ba za mu taɓa bari ba, saboda ba zai yafe mana ba ma idan ba mu yi wannan ba. Mu muna gani ne, muna faɗan addini ne, ba wai na wani abun duniya ba ko wani abun rayuwa. A'a, mu muna ganin wannan ya zama mana dole a matsayinmu na 'ya'yan shi kuma ɗaliban Darul Hadis.
So wannan abin da zan iya cewa game da shigan mu kotu, insha Allahu. Ra'ayina don in fara business, bayan rasuwan mahaifinmu na lura ina daga cikin manya a cikin 'ya'yan shi, wanda dole akwai hidimomi na ƙannena da ya kamata a ce ni ma na ɗauke wani ɓangare. To sai na zauna na yi tunanin yadda mahaifinmu yake nuna mana mahimmancin karatu, haka mahimmancin neman na kai yake a gurinmu, ya nuna shi mu. To shi ya sa dukanmu, kusan dukanmu muna da ra'ayin mu dogara da kanmu. Shi ya sa na fara wannan harka na business ɗin online. Da farko na nemi su bani teaching a nan Albani Science har karo uku. Ina ga na farko Mahmud na ba ma takardar neman aikin, ya ce in kawo mishi zai kai gurin nan hukumar makaranta. Ni dai tunda na ba Mahmud takardun ban ƙara jin wani bayani ba. Sannan na biyu da kaina na ɗauki takardun na tafi da su gurin Abdulrafi'u, Dr. Abdulrafi'u, na kai mishi takardun. Sai a lokacin yake bani shawara, yake ce min shi kuwa idan har da zan riƙe business ɗin nan nawa hannu bibbiyu, ai ya fi mun ma wannan koyarwa. To sai nake la'akari bayan na dawo nake tunanin to me yasa baya son in yi koyarwa? Me yasa baya son in zo in yi koyarwa a gurin? To shi ma dai a lokacin ya karɓi takarduna ya ce in kai ma, ya ce in kai takardun makarantar. To ni dai na je na samu principal ɗin a lokacin da yake nan na bashi takardu, daga nan ban ƙara ji ba. To tunda na ji shirin yayi yawa, kawai sai na ce bari dai in kama business ɗina. To alhamdulillah da na fara business ɗina, na karɓi wannan gado na da ake maganar shi mijina ya cinye min. Business na fara na ja jali da gado na. Jali na ja da gado na na fara harkar business ɗina. Har na faɗa wannan harka ta online. Duk wata mace ina tunanin ta san wannan matsala ta pre-order da aka yi. Ba ni kaɗai ta shafa ba. Zan iya kawo mata 100 da suka faɗa wannan harkar ta pre-order. Kuma ni na ɗauke ta a matsayin jarabawa ce ta Ubangiji a rayuwata. Saboda garin neman halak ɗina ne Allah ya jarabce ni da wannan. Kuma insha Allahu bayan shi zai zama alkhairi. Mahaifinmu bai koya mana roƙo ba. Wallahi ina jin ƙasƙanci a ranar da aka rubuta ana neman roƙo, amma ba yanda zan yi ne. Ba yanda zan yi ne shi yasa na bada go ahead ɗin a yi. Saboda duk hanyar da ta dace in nemi taimako, na nema, ban samu ba. Ga mutane masu haƙƙi sun taso ni a gaba. Sun taso ni a gaba, na rasa inda zan saka rayuwata. Na ga meye maslaha na ƙarshe, kawai in nemi taimako, tunda ba zan yi sata in biya su ba. Shi ne kawai dalilin abin da ya sa na ce a yi posting ɗin, ko Allah zai sa a dace. Kuma alhamdulillah na ga al'umma sun kawo taimako, taimako alhamdulillah. A nan ne na tantance wane ne mahaifina, na wanda zai bani yaƙini da kuma in samu ƙarfin gwiwan cewa lallai lallai mahaifina mutumin kirki ne, kuma wannan abin da nake yi abin alkhairi ne, kuma jarabawa ce ta same ni a cikin shi. Alhamdulillah, alhamdulillah zan ce, saboda Allah ya bani miji mai fahimta, miji mai sanin ya kamata. Don gaskiya ni ina tunanin anya akwai macen da ta samu miji irin nawa? Na farko ya ƙarfafa min game da sana'ata. Sannan wannan hali da na shiga da aka damfare ni ya ba da gudunmawar shi sosai na tausasa ni da ƙarfafa min gwiwa. Kullum cikin bani ƙarfafa min gwiwa yake. Sannan magana da ake ta cewa wai mazajenmu ne suke tunzuro mu don mu karɓi Darul Hadith su ci moriyarta, wannan magana ba haka take ba. To shi Abdurrahman ya manta lokacin da ya kira mu gida, ya ce mu zo ga takarda mai signing, za mu karɓi makarantar mahaifinmu saboda ba a gudanar da waƙafi yanda ya kamata yanda mahaifinmu ya tsara. Ya manta da wannan maganar? To ina tuna mishi. Shi ya fara kawo wannan tunanin na cewa su Asgar da su Abdurrafi'u ba sa yin abin da ya kamata na dangane da yanda mahaifinmu ya tsara waƙafi. Abin da zan yi a ƙarshe shine ina addu'a.
Yanda suka raba kanmu da ɗan uwanmu, tunda tun a farko kanmu a haɗe yake, yana ƙaunar mu, yayanmu kenan Abdulrahman. Amma yanzu sun farraƙa tsakaninmu da shi. Ina addu'a yanda suka farraƙa tsakaninmu da shi, Allah ya farraƙa tsakaninsu da iyalansu. Sannan Abdulrahman ya sani muna son shi har gobe, ɗan uwanmu ne. Ba za mu taɓa yada kai ba. Wannan zancen da muka fito muna yi, na gaya maka dole ne ya sa muka fito muna yi. Amma muna addu'a Allah ya waiwayo da hankalinka ga 'yan uwanka. Saboda su wa'incan ba za ka fahimci su waye ba. Har sai in Allah ya dawo da tunaninka gare mu, za ka fahimci abin da mu ma muke, kuma muna maka addu'a. Kullum za mu ci gaba kuma da maka addu'a. Allah ya waiwayo da tunaninka ga 'yan uwanka. Sannan daga ƙarshe ina wa mahaifinmu addu'a da Allah ya ji ƙanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya albarkaci bayan shi. Ya Allah, duk wanda yake son ya ga mun tarwatse, ya Allah ka mayar mishi da aniyar shi.
Bane mutlakan. Akwai ƙarerayin da musulunci yakan ɗaga ƙafa a kansu, kamar ƙarya wajen ceton rai. Indai abin da ya shafi ceton rai ne, ana yin ƙarya don haka. Dama annabi ya ce ƙarerayi uku ne kaɗai Allah baya ganin laifinsu, amma duk wani ƙarya Allah yana ganin laifinsa. Kamar ƙarya tsakanin mata da miji wajen ƙarfafa soyayyarsu, wannan ba laifi. Ba ƙarya ta yaudara ba fa, a ƙarya ta wanda zai ƙarfafa soyayya. So ko da yake yanzu matan suna da wayan bala'i. Ko kayi ƙaryar tashi take, ko ba haka ba, ko kayi ƙaryar tashi take. Da ƙarya wajen sulhunta mutane, idan kai ƙarya don ka sulhunta mutane ba ka yi laifi ba, ka gane? Sai kuma ƙarya da Annabi Ibrahim, wani abu da Annabi Ibrahim ya yi wanda yake kama da ƙarya, wanda shine tauriyar da na gaya muku. To shi wannan tauriya shi ba ƙarya kai da yake kiransa ba, wani abu ne wanda ka yi domin ka ɗan kauce wa makircin makiri. So nan ba laifi in dai kai wani abu wanda kalma ce sai kai ba saja da ita, wanda shi kalman zai iya ɗaukan fuska biyu, to sai kai amfani da ita, wanda shi maƙiyinka zai ɗauki ɗayan fuskar ne, kai kuma dama wancan kake nufi. Kaga a nan gaskiya ka faɗa, amma ka yi haka ne don ka raba tunanin maƙiyinka. Misali a wajen yaƙi shi ma ana irin amfani da irin wannan sosai. A misali Sayyidina Ali radiyallahu anhu, sadda aka fito za a gwabza wani yaƙi tsakanin kafirai a rundunar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya, ana cikin filin daga. So akwai wani katon arni wanda gaskiya wato samun mai iya karawa da shi sai an shirya, saboda mutum ne babba kuma gashi ƙaƙƙarfa kuma gashi mutum ne ƙato sosai, irin mutanen nan da za ka gansu kamar 'yan wrestling, ka gane ai, to irinsu. To shine sai ya fito a filin daga yana sahun arna, sai yake cewa duk cikin musulmi waye ya isa ya kara da shi? Waye ya isa? Duk wanda yake gani ya isa to ya fito. To sai Sayyidina Ali sai ya daga hannu ya ce ni zan iya karawa da shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Ali ba za ka iya ba. Da za ka iya ba, kuma kawai. Can mutumin zai sake ɗaga takobinsa ya girgiza ta, ya ce duk cikin musulmi waye sai ya kara da ni? Sai Sayyidina Ali ya sake ɗaga hannu ya ce ya Rasulullahi ka bari ni zan iya. Annabi ya ce kai, kallon mutumin nan fa, ga girma ga ƙarfi ga ƙaton takobi a hannunsa kuma ya yi biyun ka kai Sayyidina Ali. A yana ganin ba za ka iya ba, rabu da shi kawai. Ya sake girgiza takobi ya ce a cikin ku ba maza ne wanda za su iya karawa da ni? Sayyidina Ali ya sake ɗaga hannu ya ce ya Rasulullahi dan Allah ko gwaji ne a bari, ko ba haka ba? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to Ali tafi, Allah ya taimake ka. Shikenan sai ya tafi.
To sai Ali ya riƙe takobi, sai ya je gabansa. Mutumin yana kallon sa haka, yana kallon sa haka. Musulmai sai ya kugi, ya wani kirari. Sai Sayyidina Ali shi ma ya makan shi wani irin kirari. A cikin kirari sai ce: "Ana allazi sammatni ummi Haidara, ni ne nan wanda uwata ta samun suna Haidara, babban zaki." To sai sa aka jana ta Haidar, Haidar ko? To ai sunan Sayyidina Ali ne. A wannan fili ne sai ya wato yawa kansa wannan kirari. To da aka ja daga, aka shata layi, za a fara gwabzawa, sai mutumin yana matsowa, Sayyidina Ali na matsawa. To mutumin kawai da yayi yana sauri zai zo yi kan Sayyidina Ali, sai Sayyidina Ali ya ce: "Kai, ya na ga haka? Ya na ga kun zo mun da yawa bayan kai kaɗai ya kamata makara?" Sai ya waiga haka ya ga waye. Kafin ya waigo, Sayyidina Ali sai ya sauke wuyan shi. Shikenan kawai. Yanzu kaga wannan abin da ya kaga tauriya ce, ba kowa, amma ya ce mishi: "Yana kun zo mun haka?" Kaga ya shambace shi. Sai sa aka ce ita damba ba ƙarfi ba ne, dabara ce. In kana da ƙarfi baka da dabara, duka za ma, ko ba haka mala? Amma in kana da ƙarfi ka hada da dabara, domin in zallan ƙarfi gare ka, to in ka hadu da wanda ya fi ka dabara, sai gan shi gashi nan bai ta karya karya ba, ba shegen duka. Amma idan kana da dabara, in Allah ya yarda, to zai wahala a iya kai ka ƙasa. To kaga a nan kalmar da ya mare shi, ya kai ya na ga kun zo mun haka, to kaga ya shammace shi, sannan ya ɗauke tunaninsa. To kawai shi kenan, kawai sai aka aje labarinsa a gefe. So wannan duk yana cikin abubuwa wanda ake amfani da shi a musulunci, ba don kuma sai don ƙoƙarin kare kai ko kuma kawo ƙarshen wani maki. So a nan sai Annabi Ibrahim ya ce: "To wannan shine abin da ya faru, wanda nake ganin cewa wannan zai iya wato ainihin bani damuwa ko." Sai me? Sai aka je zuwa wajen waye? Annabi Musa ko? Sai ce wa mutanen, sai ce: "Idhabu ila Musa." Kawai ku tafi wajen Annabi Musa alaihi salatu wasalam. Falyatu fayatuna Musa, sai su je su samu Annabi Musa. Fa yaquluna, sai su ce: "Ya Musa, anta rasulullah, kai manzo ne na Allah. Faddalaka Allahu bi risalatihi, kuma daga cikin darajar da Allah ya baka kai Annabi Musa, Allah ya fifita ka da sakonsa, wa bi taklimihi ala nasi, kuma da yadda yayi magana da kai, wanda duk cikin annabawa ba wanda Allah ya magana da shi ga shi ga Ubangiji, babu shamaki, ba mala'ika Jibrilu, sai Annabi Musa. Wato dama Allah ya ce: Wa ma kana li rajulin an yukallimahu Allah ko illa wahyan aw min wara'i hijab aw yursila rasulan fayuhiya bi iznihi ma yasha innahu aliyyun hakim." Ko Allah ya ce bai kamata ga wani mutum duk duniya ba yayi magana da Allah kai tsaye sai ta bayan hijaba, ko kuma in Allah ya ga dama sai ya tura manzo ya tattauna da kai a matsayi a madadin Ubangiji, sai ya maka wahayin abin da Allah subhanahu wata'ala ya ce ya maka wahayi akai. To haka Allah yake yi. Annabi Muhammad bai magana da Allah ba? Eh, yayi ko? Aina? Tunda shi Annabi Musa ana cewa kalimullahi ko? Wato shi Musa kalimullahi, magana yayi da Allah. Annabi Muhammad yayi magana da Allah, shi ma kalimullahi ne? So a ina shi annabi ya magana da Allah? A sama ko? Shi Annabi Musa kuma ya magana da Allah ne a ƙasa. Shi yasa ake ce mai kalimullah. Tunda a tsarin Ubangiji baka iya magana da Allah kana nan ƙasa, sai dai a turo manzo. To shi kuma Annabi Musa an mishi haka. Sabanin shi manzo Allah sallallahu alaihi ya tafi haccan fadan ne ya tattauna da Allah, shi yasa shi kuma ya fi Annabi Musa daraja, saboda shi can ya tafi, can gaba ɗaya wajen ya tafi. So shi za ga Allah dama ya magana cikin suratu, ga yanan da suna Wattur ko a ba tur ba, wannan gashi na suratu mai gashi na Wadduha ko a to wannan surorin kasa kasa, sai ce wa turu sinin ko wa hazal baladil amin laqad khalaqal insana fi ahsani taqwim. Kaga wa turu sinin, wattini, suratul tin kenan. Allah ya ce wattini wazaitun. Allah ya yi rantsuwa da attin da kuma wa Az-Zaitun. Sai ce wa Turu Sinin, da kuma Dur Sinin. Wannan Dur ɗin dutse ne ƙato, yana tsakanin bodan Falastinu da Misra, wanda yanzu katanga ne ya raba su. In kai sacin a Google ko kuma a YouTube za a gani. An fahimta? Wajen fili ne wanda ake cewa Saina, sunan wajen Saina. Da ba Allah ya ce wa turu min turi Saina. To a daidai nan Allah ya magana da Annabi Musa. Wato wajen ƙaton dutse ne a wajen. Kun fahimta? To sai Annabi Musa sai zo daidai wajen dutsen, sai ce qala rabbi arini anzuru ilaik, ya Ubangiji ka sako in ganka. Sai Allah ya ce masa qala lan tarani, a bai yiwa, ba za ka iya gani na ba. Anan Musa sai ya matsa, sai Allah ya ce walakin inzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka je daidai dutsen dur ɗin nan ka tsaya, in dai har dutsen bai motsa ba, bai fashe ba, to za ka iya gani na. Shine yana zuwa daidai din da dutsen take kawai, wannan daidai Turu Saina wannan gurin. Falamma tajalla lil jabali, falamma tajalla rabbuhu lil jabali ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Yayin da zatin Ubangiji kawai ya fara ketowa, ba ma ubangijin ba, zatinsa, hasken kawai wannan dutsen ko sai ta tarwatse ta zama gari. Wa kharra Musa sa'iqa, Annabi Musa ya faɗi ya suma. To kaga a nan wajen da yayi magana da Allah, kaga da ya taho min janibil duri ko, tunda Allah dama ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa, qala hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganimi wa li fiha ma'arib ukhra, qala alqiha ya Musa. Duk tattaunawa ne ta to tattaunawa ne da ta yi tsayi tsayi, bayan yana magana da Allah yana jin Allah, Allah yana jin sa. To da ya ga kawai tattaunawan ta yi tsari, kawai sai ya ga kawai shauki ya kama shi, Allah kawai ya fito a gan shi, kawai Allah ya fito a gan shi. Saboda kana tattaunawa da masoyi ne, kuma sai ka ji tattaunawa ta yi daɗi. To yanzu abin da yake ko shine ka ga wannan masoyin naka. To kaga a wannan gurin, kaga dama a cikin suratul Taha dama ya ce wa hal ataka hadisu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim qusu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari huda. Falamma ataha, yana zuwa daidai wajen nudiya ya Musa, kawai sai ya ji an kira sunansa. Yana ji an kira sunansa, sai ga bai ga kowa ba, sai kawai sai ji sauti ya sake tashi. Qala inni ana rabbuka, ni Ubangijinka ne. Fakhla'ana alayka, cire takalmanka, innaka bil wadi al muqaddas wa kana waje ne mai tsarki. An fahimta? To a daidai wannan shine dalilin wannan tattaunawa ne sai aka sai ya zama darajar Annabi Musa ta ɗaukaku, saboda yayi magana da Allah kai tsaye ba tare da mala'ika Jibrilu ba. To shi yasa ake sa masa wa bi taklimihi ala nasi ishfa lana ila rabbika. Kai Annabi Musa, to tunda kana da wannan daraja, ka neman mana ceto wajen Ubangijinka. Ala tara ila ma nahanu fihi, baka ga irin halin da muke ciki ba ne? Ala tara ma qad balagna, baka ga halin da muka kai ba, irin wuyar da muke sha a filin kiyama? Fa yaqulu lahum Musa, sai Annabi Musa sai ce musu inna rabbi qad gadiba al-yawma gadban lam yagdab qablahu mislahu wa lam yagdab ba'dahu mislahu. Ubangiji yayi fushin da ba zai taɓa fushi irinsa ba. Wa inni qataltu nafsan, matsala ɗaya ce dai hana ni zuwa neman muku ceto, saboda na taɓa kisan kai. Walam Umar bi qatliha, kuma Allah bai mun umarni in kashe wannan ran ba, na kashe ta ne bisa kuskure. To wannan kisa da a nan Musa ya wani irin kisa ne? Shine idan ka koma cikin suratul Qasas din dai, a ciki zaka ga Allah yayi maganan cewa falamma balaga ashiddahu wastawa ataina hukman wa ilma. Sai Allah ya ce wa kazalika najzil muhsinin. Wa dakhala al madinata ala hini ghaflatin min ahliha wajada fiha rajulaini yaqtatilani hadha min shi'atihi wa hadha min aduwi fastaghathahu alladhi min shi'ati ala alladhi min aduwi fawakadhahu Musa faqada alayhi qala hadha min amali shaytan innahu aduwwun mudillun mubin. Qala rabbi ighfir li, qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu. Har dai zuwa dai ƙarshe ya ce qala rabbi ma an'amta alayya wa lan aqula zahiran lil mujrimina. Anan wajen kaga zuwa yayi kawai cikin garin Madina, Misra kenan. To dama kun san shi Fir'auna daga cikin zaluncin da ya shine kabilar su Annabi Musa, Bani Isra'il kenan, ya azabtar da su, ya bautar da su. Kabilar shi kuma Kibdawa, 'yan Afirka kenan, an fahimta ai, tunda Fir'auna dan Afirka ne.
Kibdawa. Sai dinga fifita su, yana ɗaukaka su akan wa'incan ƙabilar su Annabi Musa, ya azabtar da su. An fahimta? To bayan ya azabtar da su, to sai ya zama na cewa Annabi Musa ya shigo cikin gari, sai ta da yanzu ga ɗan ƙabilarsa, shi kuma wannan ɗan ƙabilar Fir'auna ya zo yana neman, yana ta azabtar da shi. Sai suka fara fada akan cewa zai ɗauki kaya ya je kai can fadan gwamnati. To sai fada ya hada su. Da fada ya hada su, sai kawai Annabi Musa ya zo wucewa, sai ya ga suna fada. To dama already Annabi Musa ya san wannan ɗan ƙabilarsa ne, ko ba komai dama ana zaluntar su, ko ba haka ba? To bare kuma yanzu ya ga ƙiri-ƙiri, yanzu gashi nan ma bayan wancan abin da Fir'auna ke musu na tsawon shekaru, yanzu kuma ga ɗan ƙabilar Fir'auna yanzu ya zo yana neman ganin bayansa. Sai shi wannan ɗan ƙabilar Annabi Musa sai ya kira Annabi Musa, ya ce ka zo ka taimake ni. Shi kenan sai ya zo. To ya zo ƙoƙarin ya raba fada. An fahimta? Kai ku bari, kai ku bari. Fa wakazahu Musa, sai Musa sai ya kai mai hannu. Wannan shi ake cewa shubu a qatlu shubuhu amd, ba amdan ba. Kisa ne amma ba ganganci, mai kama da ganganci ne. Kamar ka zo da mota ne, ka zo yin ribas ko sai ka taka wani. An fahimta? Aka ba wai kisan kai ta ta'addanci Annabi Musa ya ba, a kisan kai tawa. Yasa a musulunci idan mutum yayi wani abu da yayi kisan kai, ya ɗauki bulala sai ya zuba mu wani sai ya faɗi ya mutu, ba za a kashe shi ba. Saboda an san bulala ba ta wa,